So ₦180 shine abin da za ka ga a cikin wallet ɗinka na wannan website na Dataway. So daga nan idan kana so za ka iya ka danna gunnan da aka rubuta proceed, sai ka danna shi kamar haka. Ka tabbatar yadda za ka mai da katin waya ya koma kuɗi a cikin wayarka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Idan wannan shine zuwanka na farko channel ina baka mun subscribe ba, ina roƙon ka ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi wata ne tura sai kasan da kai sabon shirye mu zarar mun dora. Idan kuma kai subscribe ne wannan channel din, muna roƙon ka da ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo. Idan kana tambaya, zaka iya tambayar ka ta ɓangaren comment section. So mun gode. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon, kai tsaye zan so in faɗa maka cewa zan aje muku link ɗin bidiyon yadda ake rijista a wannan website na Dataway, so mun ka samu damar da zaka je ka yi rijista. So sai ka duba description na wannan bidiyo domin ka karanta, ka je ka tsaya ka ji yadda ake rijista na wannan website din. So ba tare da lokaci ba, kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Da fara zan shiga cikin website ɗina Dataway kamar haka. So idan kai ma ka rijista, zai kaka website ɗin kamar haka. Daga nan idan ka yi dukkan wasu abubuwan wanda mun bayyana su a cikin wannan bidiyon, saboda ina so ka bidiyon ta ya tsawo ne, sai sa na yi short ɗin bidiyon a nan. So ba su dole sai na nuna muku yadda za ku rijista ba. Za ka iya zuwa ka kalli wannan bidiyon na ajiye muku ita a description wannan bidiyo, sai ku samu damar da za ku kalli wannan bidiyon ku ga yadda ake rijista idan kai baka yi rijista na wannan website ɗin ba. So kai tsaye bari mu je nuna muku yadda za ku riƙa converting ɗin airtime ya koma cash ta cikin wannan website na Dataway, sannan ka iya cire kuɗin ka kai tsaye ka tura shi cikin wallet ɗinka ko kuma ka tura shi cikin account ɗinka inda za ka fita shi ka je ka yi amfani da abinka. So kai tsaye bari mu fara bidiyon. Da fari idan ka shigo cikin website ɗinka na Dataway, za ka ga gunnan da aka rubuta quick link. So za ka iya ka danna gunnan da aka rubuta quick link kamar haka. So daga nan za ka duba gun da aka rubuta converting airtime to cash. To za ka iya gun da aka rubuta swap airtime to cash, za ka iya ka danna gunnan kamar haka. So kana danna gunnan kamar haka, za ka jira website ɗin. To daga nan za ka iya kan su wasu abubuwa suke da kasa in za ka yi za dawo kuɗi a cikin wayarka. So daga nan za ka kusance muku idan kada ka yi creating ɗin wannan abun canja katin waya ya koma kuɗi, ka san ba yi za ka yi ba. So idan kai hakan, kamfani zai zarge ka da cewar kana so kai wani mugunta ne ko wata cuta a cikin kamfani. Daga nan za su iya rufe akawun ɗinka ga baki ɗayansu. Sannan suka ƙara faɗa maka cewar ka sani cewar a kowane layi ba sa fara a tura kuɗi sama da ₦5,000. Idan kana so ka tura misalin kamar ₦20,000 ne, za ka iya tura ₦5,000 sau kamar huɗu kenan. So ka tura ₦20,000. So shine. So da fari idan kana so ka yi, daga nan za ka zo ka zaɓi network ɗin da kake so, misali ka tura katin ya koma cash. So daga nan ga gun da an rubuta airtime, so sai ka danna, misalin Airtel ne sai ka danna Airtel, idan MTN ne sai ka danna MTN. So misali mu muna so mu gwada da MTN ne, mun danna MTN. Daga nan wajen sai ka zo ka rubuta number wayar ka wadda zaka tura kuɗin daga ita. So misali zan rubuta number waya kamar haka. So sai na rubuta number waya kamar haka. So bayan ka rubuta number wayar ka, daga gunnan za ka ga wanda aka rubuta ka rubuta adadin yawan kuɗin da misali kake so kai converting ɗinsa ya koma cash. So misali muna kamar ɗari so ta zama to cash, sai mu danna na biyu kamar misali. So da zarar ka danna ₦200, za ka sun nuna maka daga nan wajen adadin kuɗin da zai shiga cikin wallet ɗinka a matsayin kuɗi. In ka tura katin ₦200, za su tura maka ₦180 ne. So ₦180 shine abin da za ka ga a cikin wallet ɗinka na wannan website na Dataway. So daga nan idan kana so za ka iya ka danna gunnan da aka rubuta proceed, sai ka danna shi kamar haka. Ka tabbatar da cewar ka san cewar yi za ka yi, sai ka yi wannan aiki. So daga nan za ka ga gashi nan sun faɗa maka cewar idan kana so kai transfer ɗin wannan airtime ɗin ya koma cash, daga nan gashi nan za ka shiga message, gun da ake rubuta message, sai ka rubuta, misali suka ce sai ka rubuta number wayan da kake so ka turawa, sannan sai ka sa pin ɗinka, sannan za ka yi amfani da *77*. So za ka yi, misali suka ce idan kana so ka yi transfer, wannan suna baka a misalance ne. So daga nan za su baka number wayar da zaka tura musu wannan katin, su kuma sa ma kati a matsayin wayarka. So daga nan kamar yadda kuke gani a saman nan, ga nan sun ba mu number waya wadda za mu je mu tura mata wannan katin. Daga nan in mun tura mata wannan katin, su kuma za su sa mana a cikin wallet ɗinmu a matsayin kuɗi kamar yadda suke faɗa mana. So daga nan zan yi kwafi ɗin wannan number wayar kamar haka. Idan na kwafe ta, zan je na tura mata wannan ₦200 ta kati kamar haka. So daga nan zan zo in shiga cikin phone ɗina inda ake rubuta nambobi, sai na zo na danna namba na yin transfer. Misali zan zo danna 777 Ok, sai ka danna hash. Daga nan sai ka tura a line MTN. So yadda ake set transfer kenan. So daga nan kuma idan kana so ka yi transfer, suka ce kana so ka transfer airtime ne ko kuma kana so ka canza pin. In pin ne sai ka danna 2, idan ba pin bane sai ka bar shi haka. So yadda idan ka taba set pin ɗinka zaka iya canja. Idan kuma ka set ta in na MTN ne, ina tunanin pin ɗin farko dai 00 ne guda huɗu. So zaka iya zuwa ka je ka seta, sai ka canja, ka seta kowane irin pin da kake so. So muna so mu yi transfer airtime ne, sai mu danna wani kamar haka, sai mu danna send. Daga nan za ka sun ce ma ka sa number wayar wanda za ka tura wannan katin. So wannan number wayar da muka kwafo a Dataway, sai mu zo mu rubuta ta kamar haka: 090 61 1 9 6 9 2 9. So daga nan sai mu danna alamar send, sai number ya tafi kamar haka. Daga nan sai mu dan jira abin da zai ƙara bayyana mana daga kan fuskar screen ɗinmu. So ba mu dan jira. So sun nuna mana invalid active number. So bari mu ƙara gwada kamar haka: 77 hash. Ba ma yi da sauri yanzu, ba mu yi da sauri kamar yadda kuke gani. So daga nan sai mu danna number 1 kamar haka. Daga nan sai ka sa number waya kamar haka wanda kake so ka turawa kamar haka. Gashi nan sun ba mu 090 61 19 69 92 9. So sai mu danna kamar haka ya wuce da mu. Daga nan yana wucewa da kai, sai ka danna amount ɗin yawan kuɗin da zaka sa. So misali sai mu sa ₦200. Daga nan za su ce mu sa pin ɗin mu. So kai ma zaka iya sa pin ɗinka wanda kai creating, zan sa na kamar haka. Daga nan za ku gashi nan sun ce "Your transfer please daily." Gashi nan kai tsaye mun riga da mun tura successfully, mun riga da mun yi transfer ɗin wannan katin waya. So kamar haka kai ma haka zaka yi naka. Daga nan sai mu koma cikin website ɗinmu na Dataway. So sai mu duba abin da za mu yi nan gaba. Daga nan idan ka gama tura, ga wanda aka ce za ka ga an rubuta completed. So sai ka danna gunnan da aka rubuta completed kamar haka. So za ka gani ga nan successfully airtime requesting ya riga da ya tafi. So haka ne yadda ake duka sai ya koma. Daga nan za ka daga nan za ka gashi nan sun nuna maka cewar ka riga da ka yi transaction na kana so ka mai ya kuma kuɗi. Za ka gashi nan daga nan wajen yana pending, bai gama approve ba. Yana gama approve ɗin wallet ɗinka. So za ka ga shi an sun kawo cikin dashboard ɗinka. Daga nan wajen za ka ga gun wallet ɗinka, su duba ɗinka. So za ka kuɗinka ya sun samu kamar yadda kuke gani, gashi nan a wallet ɗina yanzu 82. So daga nan bayan sun approve za su samu wani ₦190 ɗin a ciki. To duka duka na kawo ƙarshen wannan bidiyo. In bidiyon nan ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo. Idan wannan shine ziyartar ina da ka fara na farko, idan baka mun subscribe ba, ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar ka zaɓi wanda yanzu za su riƙa sanin da kai sabon shirye zaran na ɗora kai tsaye. Nagode. Idan kana tambaya za ka yi ta ɓangaren comment section. Nagode, nagode sosai da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.